إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu tashi darasi na bakwai ko? Darasi na bakwai, ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin. Yau muna nawa? Yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijira 1442, wanda ya zo 13 ga watan bakwai 2021. Muna na a cikin ba kitabu tahara, babu al'amali fil wudu', wanda mun yi hadisi na ɗaya ko? Za mu tashi hadisi na biyu a cikin wannan wato babi. حدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينثر، ومن استجمر فليوتر. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ma ya rawaito shi mai lamba ta 162, cewa daga Abi Zinad Abdullahi bin Zakwan an Araji Abdurrahman bin Hurmuz an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: iza tawadda'a ahadukum, idan ɗayanku zai yi alwala ko yana cikin alwala, falyaj'al, ya sanya ma'an ruwa, fi anfihi, a cikin hancinsa, wato ya shaƙi ruwa da hancinsa, summa liyanthir, sannan ya faci. Wa manista jimara, wanda zai amfani da hoge wajen wato yin tsarki, falyutir, ya sa mara. Wannan umarni guda biyu, na farko sanya ruwa a hanci a matsayin shaƙa ruwa da facewa. Malaman da suka ce shaƙa ruwa da facewa a cikin sallah wajibi ne, wannan shine hujjarsu, tunda ya ce fal yaj'al, al'amru lil wujub. In aka baka umarni, al'amru lil wujub, malam yasrifu sarifun bi qarinatin tadullu alai. In aka ce yi, to asalin yi wajibi ce, sai an samu dalilin da ya fidda ita daga wajibi ta koma mustahabbi. Suka ce wannan hujjarsu ne na cewa yin shaƙa ruwa da facewa a cikin wato alwala da wanka wajibi ne. Malaman da suka ce kuma sunna ce mai ƙarfi, mun kafa hujjar, mun faɗi hujjojinsu a baya ko? Wa manista jimara, wanda zai amfani da hoge ko marmara ko tsingaro ko toilet paper ko tishu zai goge bayan gida, falyutir, yayi sau uku, shine yayi mara. Yi sau uku shine mara, ko sau biyar ko sau bakwai, ka ɗora ɗaya a kai shine mara. Shine ma'anan wutiri da ake inna Allaha wutirun yuhibbul wutira. Da haka wannan hadisi kai tsaye abu biyu yake koyar da mu: yana koyar da mu mahimmancin shaƙa ruwa da facewa. Kuma wani hadisi ya gaya mana falyubaligh fil istinshaq illa an yakuna sa'iman.
Wancan abin da ya kai mutum ya kai matuƙa wajen shaƙa ruwa, sai dai idan yana azumi, tsoron kada ruwa ya wuce, tunda azumi yana karewa ne ta hanya biyu, ko ta hanyar baki ko ta hanyar hanci. Nan ne direct abu yake wucewa zuwa makogwaro, daga nan ya ciki. To shi yasa tunda za a shaƙa ruwa a kurkura baki, kaga kenan an zo daidai gabar da alwala tana iya warewa, kuma azumi yana iya, wato azumi ka yana iya warwarewa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فليستنثر ومن استجمر فليوتر. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 161, bayan a nan Muwatta akwai shi ma cikin Sahihul Bukhari. Wannan hadisi yayi kama da na baya, sai dai wannan ya ce man tawadda'a, wancan iza tawadda'a ahadukum falyaj'al, wannan man tawadda'a falyastanthir. Istinthari bayan istinshaqi ake yin istinthari ko wa yastanshiqul ma'a wa yastanthir. To sai aka ce ka face, ai an san ba za a face ba sai an yi me? Sai an shaƙa. To laziminsa ne, shi yasa ba a faɗi shaƙawa ba sai aka faɗi facewar. Man tawadda'a falyastanthir wa man istajmara falyutir. Wanda zai amfani kuma da hoge tsingaro, dutse, toilet paper, tissue, zai goge bawali ko bayan gida, to ya sa so uku ko so biyar gwargwadon yadda zai isa. Haka wannan hadisi shi ma yana koyar da mu irin abin da hadisin baya ya koyar da mu, sai dai bancin liyanthir da kuma falyastanthir, nan an sa alifun sinun ta'un, falyastanthir, wannan ziyada din na taukidi ne, ma'ana ana ƙarfafa masa shaƙa ruwa da kuma facewa a lokacin alwala, wanda wannan ƙarin hujja ce da dalili akan waɗanda suke ganin wato yi ɗin yana cikin wajibabbin alwala. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu fi rajuli yatamadmadu wa yastanthiru min ghurfatin wahidatin annahu la ba'asa bizalik. Shine Malam Yahaya ya ce ya ji Maliku yana cewa game da mutum wanda ya kurkura baki sannan kuma ya shaƙa ruwa. Istinthari yakan zo istinshaƙi da istinsari, wata ran sai a faɗi ɗaya a bar ɗaya, an san dai abin da ake nufi. Min gurfatin wahidatin, daga kamfata ɗaya, da ka kamfato ruwa ɗaya sai ka zuba rabi a bakinka ka kurkura, rabin kuma sai ka shaƙa, sai ka sa hagu ka faci. Kaga wannan gurfatin wahidatin, ɗiba ɗaya ne ko? Mun ce wannan ɗiba ɗayan za ka iya aiki biyu da ita, ka ɗebo so ɗaya ka kurkura, ka furzar, ka shaƙa, ka face da ɗebowa ɗaya. Sai ka kuma ɗebowa ta biyu, ka raba ruwan biyu, ka zuba rabi a bakinka, ka kurkura, ka furzar, ka shaƙa rabi, ka face. Ka kuma kamfato ruwa da hannunka na dama, ka zuba rabi a bakinka, ka kurkura, ka zubar, ka shaƙa. Wannan rabin shi za ka shaƙa, ba sai ka sake komawa ba. Akwai kuma ɗebowa uku aiki uku. Mun ce akwai ɗebowa uku aiki uku. In ka ɗebo ɗaya sai ka kurkura, sai ka zubar, sai ka sake ɗebowa, sai ka shaƙa, sai ka face, sai ka sake ɗebowa, sai ka kurkura, sai ka zubar, sai ka sake ɗebowa, sai ka shaƙa, sai ka face. Kaga anan ka yi ɗebowa nawa? Ɗebowa shida, aiki shida. Sannan akwai kuma waɗanda suke raba hancin, sai sun gama baki su zo su yi hanci. Wannan shine matsalar da tafi haɗa hanci da bakin. Duk ɗebowa ɗaya, ai ɗaya a baki, ai ɗaya a hanci, maimakon sai an gama na bakin a zo a yi na hanci. Akwai masu yin haka, in suka ɗebo sai su kurkura su zubar, su kurkura su zubar, su kurkura su zubar, sai sun gama baki gaba ɗaya sai kuma su tafi hanci, su shaƙa su face, su shaƙa su face, su shaƙa su face. Wani da na ga yana wata irin shaƙawa da facewa, sai ka rasa me ya shaƙa, ka rasa me ya face. Haka kawai kin yi ɗebo ruwan haka kurkurkur fut fut sai haka ya kakkama hancinsa, ya haka ya haka haka, shikenan har ya gama. Wai komai ba za a tsaya sai an yi amaja. Harkar lahira ai ba harkar wasa ba ce. An ce wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ka shaƙa ruwan sosai, ba wai sosai da zai cutar da kai ba, sai dai kana azumi kar ka shaƙa saboda kai ya gangaro ya wuce ya tafi makogoro, ko baka da control zai wuce ciki. To kun ga sannan ko kuma wanda zai ɗebo In ya ɗebo ɗaya sai ya aiki uku da ita, ya ɗebo ɗaya sai ya zuba ya kurkura, ya zuba ya kurkura, ya zuba ya kurkura, sai ne sake ɗebowa ɗaya ya shaƙa ya face, ya shaƙa ya face, ya shaƙa ya face. Kaga wannan shi ma ya raba tsakanin hanci da baki, sai dai ya yi aiki shida da ɗebowa biyu. Wancan kuma ya yi aiki shida da ɗebowa shida. Wancan ya yi aiki uku da ɗebowa uku, amma kuma ya haɗa hanci. Duk sanda aka haɗa baki da hancin to ya fi kusa da sunna. Ma'ana abin da sunna ta fi koyarwa, kamar da Imam Malik ya faɗa a nan, cewa an tambaye shi game da wanda zai kamfata ɗaya sai amfani da ita ya kurkura ya shaƙa. To so suka ɗauki wannan kamfata ɗayan cewa za ka yi kamfata ɗaya ka yi aiki shida da ita. A gurin in ka ci ko hannunka da ruwa, to zai isa wannan ruwan kai haka kaɗan zuƙa kaɗan ka fesar ko ka tofar tunda ba shi da yawa, shaƙa kaɗan ka face, kuma yin haka kaɗan kurkura ka zubar, ka shaƙa ka face, ka kuma ɗan kurkura ka zubar, ka shaƙa ka face, har sai ka yi wannan so uku, wannan so uku, duk kuma da kamfata ɗaya. To yanzu waɗannan kamface-kamfacen wanne ne ya fi dacewa da sunna a ciki? Shine wanda za a yi ɗebowa uku, aiki shida, sannan aikin kuma a haɗa baki da hanci, shine yafi. Kuma an tambayi Imam Malik ya ce annahu la ba'asa bizalika, babu matsala. Wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna Abdurrahman bin Abi Bakr qad dakhala ala Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa sallama yawma mata Sa'd bin Abi Waqqas, fada'a bi wudu'in, faqala lahu Aishatu: ya Abdurrahman, asbigh alwudu'a, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu: wailul lil aqabi minan nar. Haddathani ya Malik annahu balaghahu. Wannan hadisi ana akwai inqita'i tsakanin Malik da Abdurrahman bin Abi Bakar, shaqiqin na Aisha. Shi sa amma Imam Muslim ya rawaito shi mausulan, shine hadisi mai lamba ta 240 a cikin Sahihu Muslim. Na Imam Malik ya rawaito shi akwai inqita'i tsakaninsa har zuwa kan Abdurrahman bin Abi Bakar. To amma Muslim ya rawaito shi, in ka duba hadisi mai lamba ta 240 a cikin Muslim zaka same shi da isnadinsa cikakke, cewa Abdurrahman bin Abi Bakar shaƙiƙin na Aisha ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai da na Abubakar gaba ɗaya 'ya'yansa shida ne, mata uku, maza uku. Mazan guda uku akwai Abdurrahman, akwai Abdullahi, akwai Muhammad. Shi ne mutum na farko da ya fara sa Muhammad a tarihi, sai na Abubakar. Sannan na biyu akwai Asma'u, akwai Aisha, akwai kuma Umu Kulsum, wanda ba a haife ta ba sai bayan wafatinsa. Ya ban matarsa da ciki, ita ce ta haifa masa yarsa ta ƙarshe, ‘ya'yansa guda shida. Sannan gaba ɗaya mata huɗu ya aura a tarihi sai na Abubakar. Akwai ita mahaifiyar Asma'u, wadda ita ce bata musulunta ba, suka rabu. Ita ce wacce ta kawo wa Nana Asma'u ziyara lokacin ana Madina, ta kawo ziyara. Ita kuma Asma'u sai ta ga, to ni na musulunta, babata bata musulunta ba, kan je in sauke ta, ban san ko a musulunci ba a kula wanda bai musulunta ba ko da ɗan uwanka ne. So da haka sai ta je ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da tsohuwar ta zo ta gaishe ta, ta ce, to kin ga ni musulma ce, ke ba musulma ba ce, amma ki zauna a nan, zan je in tambayo Annabi sallallahu alaihi wasallama, in musulunci ya yadda in sauke ki in kula da ke sai na yi, in musulunci bai yadda ba to daga nan sai ki koma. Tsohuwa ta samu ɗan guri ta zauna da ɗan ƙullin kayanta. Nana Asma'u ta tashi ta tafi wajen wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tambaye shi. Sai Allah ya saukar da la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku, kuna da dangi waɗanda ba musulmi ba, amma ba sa yaƙar ku, ba sa kora ku daga gidajenku saboda addini, ku yi musu alheri kuma ku yi musu adalci. Haka sai Allah aka umarce ta ta je ta sauke mahaifiyarta, duk da ba musulma ba ce, ta kyautata mata, ta yi mata alheri, ta kuma yi alaƙa da ita, iya alaƙa ta haihuwa, banda alaƙa ta aƙida. To kaga wannan shine musulunci. Ita Asma'u ta nuna imani.
Sannan ko musulunci ya nuna adalci da ya ce a jawo ta tunda mahaifiya ce, ko da bata musulunta ba, amma tana da haƙƙi akan yatta musulmi ta kula da ita. To ita ce kaɗai suka rabu. Sai matarsa Ummu Ruman, mahaifiyar Nana Aisha da shi Abdurrahman. Ita kuma asali mata abokinsa ce, tare suke kasuwanci, sai Allah ya masa rasuwa. To irin abin nan na manya da haka suke, in kana da aboki an daɗe ana gwagwarmaya ana tafiya, sai ya faɗi ya rasu, ya ban mace da 'ya'ya 10. In ta koma gidansu za ta tozarta, sai ka aure ta ka riƙe marayun. Na'am, Ahlus sunna kenan. Yau sai ka aure ta kuma ka riƙe marayun. Wannan gashi Abubakar ya aikata haka, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka ga Abu Salama. Abu Salama tare suka sha nonon Suwaibatul Aslamiya da kuma Halimatu Sa'adiya, da shi da Abu Salama. Da haka abokinsa ne na shan nono. Lokacin da ya zo ya musulunta, yana cikin farkon musulunci, shi da matarsa suka hijira zuwa Habasha. Ya zo aka tafi yaƙin Uhud da shi, aka ji masa rauni, ya zo gida ya jinya ya rasu. Bayan matarsa Ummu Salama ta gama takaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo Hatib bin Abi Balta'ata, ya ce ya zo ya gaya mata yana so zai aure ta. Ta ce, ya Rasulallah, tsofai tsofai da ni, ga 'ya'ya tili, ga kuma tsananin kishi. Ai ba a san mace mai waɗannan abubuwa guda uku. Wa ke san mace mai shekaru ko mai 'ya'ya ko mai tsananin kishi? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, 'ya'yan naki zan riƙe su fiye da yadda babansu ya riƙe su, kuma shekarun naki ni ma ina da su, kishin naki ma zan roƙa miki Allah ya sassauta miki zafinsa. Shikenan sai ga Ummu Salama ta zama cikin ummahatil mu'minin, kuma ita ce ta biyu bayan na Aisha wacce ta ruwaito mana hadisi mai yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ruwaito hadisi kusan 370. Nana Aisha tana da hadisi 2210, amma ita tana da 370, Nana Ummu Salama. Da shi ma Abubakar haka yi. So da ya aure ta sai ta haifa masa Abdurrahman da Aisha, su ne 'ya'yansa na gurinta. Sai kuma Ja'far bin Abi Talib, yayan Sayyidina Ali ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abu Talib matarsa ta haifi 'ya'ya guda shida, maza huɗu mata biyu. Akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Talib, akwai Jumana, akwai Ummu Hani. To duk waɗannan sun musulunta in banda Talib ɗin, duk sun musulunta. To kaga a nan gurin ya nuna mana yadda wato waɗannan suka zo suka karɓa addinin musulunci. To sai zama shi Ja'far yana cin wanda suka yi hijira zuwa Habasha. Ya zauna a Habasha sama da shekara 10, bai dawo Madina ba sai lokacin da za a yi fatau Khaibar a shekara ta 7. Da ya zo kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wata bataliya, ya ji Rumawa suna shinshinan kan iyakokin daular musulunci, sai ya tura su su je su tsara wannan farmakin. Aka ce kwamandan farko shine abin nan Zaidu bin Haritha, dan yayi shahada Ja'far, in yayi shahada Abdullahi bin Rawaha. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jeranta suna haka duk suka yi shahada. Daga nan Khalid bin Walid ya karɓi bataliyar. Kafin su dawo Allah ya wa Annabi wahayi yake ce musu, waɗanda na tura su je su tare mana iyakar Rum ɗin nan, Allah ya karɓi shahada mutum uku daga cikinsu, yanzu sun ba da tuta ga takobi daga cikin takubban Allah. Malam, ba dole makiya musulunci su ji haushin sahabbai ba. To shi yasa kaga sai ya zama to da ya rasu shi ma da matarsa ta gama ta kaba da 'ya'yanta guda uku, sai Sayyidina Abubakar ya aure ta, ita Asma'u bintu Umais. Sayyidina Abubakar ya aure ta, matar Ja'far ce. Da Sayyidina Abubakar ya ta haifa masa ɗa ɗaya, Muhammad, wanda a lokacin da za a taho aikin haji ta haihu a miƙati, haka ce ta yi ƙunzugu ta yi aikin haji. To sai zama shi ko bayan Sayyidina Abubakar ya yi wafati ta gama ta kaba, sai Sayyidina Ali ya aure ta. Ya haɗa da 'ya'yan Ja'far da 'ya'yan Sayyidina Abubakar da nata ya haɗa. Shi ma da Sayyidina Ali ya rasu sai wani sahabi shi ma ya aure ta. Ha ake mata take cewa duk sahabban da suka yi shahada Duk wanda ya aure ta ma duk sun yi shahada. Ga Sayyidina Ja'far, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Ali, sahabin ga sahabin na ƙarshe. In yanzu ne ka auri mace ka mutu, wani ya aure ta ya mutu, wani ya aure ta ya mutu, sai a can fata ce wannan matar mai baƙin ƙashi ce, kashe kashe maza take. To sai wannan ko amaryar da ya a Madina, yar Kharija, abin nan, ita ce ta haifa masa yarsa ta ƙarshe. To su ne suka zama Abdullahi da Asma'u wasu ɗaya ubansu ɗaya, Abdurrahman da Aisha wasu ɗaya ubansu ɗaya, sai kuma Muhammad shi kuma ubansu ɗaya da Sayyidina da Nana Aisha, sai kuma ita wannan Ummu Kulsum, ita ma ubansu ɗaya. To su ne 'ya'yan Sayyidina Bakar. To shi Abdurrahman bin Abi Bakar qad dakhala ala Aisha, ya shigo wajen Aisha, kenan dan uwanta ne ta ɓangaren jini, kuma sahabi ne, sannan shaƙiƙinta ne, sannan kuma mai koyon ilimi ne a gurinta. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce Aisha zaujin Nabi, ba ce zaujatu ba. A fasahar Larabci ba a cewa zaujatu, sai dai zauju. Uskun anta wa zaujukal janna, ba ce wa zaujatuka ba, wa zaujukal janna. Yawma mata Sa'adu bin Abi Waqqas. Wannan ku ya faru ne a ranar da Sa'adu bin Abi Waqqas wato ya rasu. Fada abi wudu'in, sai ce a kawo masa buta alwala. Ku kula da kyau, duk sanda muka yi wawin ɗin nan fataha, muna nufin buta da za a yi alwalan da ita, shine wadu'in. Wudu'in kuma aiwatar da alwalar. Faƙala lahu Aisha, sai Aisha ta ce, ya Abdurrahman, asbigil wudu'a. Sai ta ga kamar yana sauri ya gaba, ta ce kai ka fa tsaya ka cika alwala, kai alwala ka cikakkiya, ba sauri ba gaggawa, kaka je ka bar lam'a. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu wailun, ba ne ya tabbata lil aqab, ga agarori, minan nar, nauta. Bane ya tabbata ga agara, din duniya da agara. Me yasa aka ce din duniya da agara? Saboda a nan aka fi samun lum'a. Kafan mutum tana da gurare loko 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 wajen guda biyar. Idan mutum bai kula da su ba, zai bar irin lam'a. Wani za ga yana da kaushi, kaga kaushi ruwa baya shiga sosai. Wani yana da faso, kun ga ruwa baya shiga sosai. Sannan akwai kwari na tafin kafa, akwai kwari a cikin tafin kafa mutum. Sannan akwai ƙarƙashin 'yan yatsun ƙafa mutum can ƙarshe. Sannan akwai tsakanin 'yan yatsun. Sannan akwai kuma wajen ƙarƙashin idan sau da kuma kwarin jijiyan nan ta agara, birkin mutum kenan. A nan mutum yake jan birki, ya danna da gudu ya ja, sai ga ya tsaya ya ja birki. Mutum yana da totur, yana da birki, zai famfama da gudu kuma yana son ya tsaya, sai kawai kaga ya tsaya cak. Allahu akbar, Allah da iko yake. Wannan hadisi me yake koya mana? Wannan hadisi kai tsaye yana koya mana mahimmancin cika alwala da kuma kiyaye barin lam'a. Cewa mutum zai alwala ya tsaya ya kula. Ko da mutum yana sallah sai ya leƙa ƙafarsa ya ga wani guri bai samu ruwa ba, ya bar lam'a, to yanke sallar izo ya wanke gurin idan ba a yi nisa da yawa ba. In an yi nisa da yawa ma ya sake alwalar, sannan kuma ya sake sallah. حدثني عن مالك عن يحيى بن محمد بن الطحلاء عن عثمان بن عبد الرحمن أن أباه حدثه أنه سمع عمر بن الخطاب يتوضأ بالماء لما تحت إزاره. Yake cewa anna abahu haddathahu, mahaifinsa ya zantar da shi, annahu sami'a Umar bin Khattab yatawadda'u, ya ji Sayyidina Umar yana alwala bil ma'i, da ruwa, lima tata izarihi, da abin da ke ƙarƙashin gyautansa, irin danshi danshin nan dan mutum ya kauda tsammani da zato da shakka, sai mutum ya wanke da ruwa. Wannan fatawa ce ta Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Qala haya wasu ila Malikun an rajulun tawadda'a, an tambayi Imamu Malik game da hukuncin mutumin da ya alwala, fanasiya, sai ya manta, fagasala wajhahu qabla an yatamadmada. Me ya kamata ya fara gabatarwa? Ya tamadmada summa ya gasilu wajahu. To sai ya fara wanke fuska kafin ya yi kurkurar baki.
Aw gasala zira'aihi, ko ya wanke damatsansa guda biyu, qabla an ya gasila wajahu, kafin ya wanke fuskarsa, wato ya tsallake wani kenan. Faqala amma allazi gasala wajahu, dangane ga wanda ya wanke fuskarsa qabla an ya tamadmada, kafin yayi kurkurar baki, falyumadmid, to ya je ya kurkurar bakin, wala yu'id gasala wajhihi, kai sake wanke fuskar, kai sake wanke fuskar. Amma lazi gasala zira'aihi, wanda kuwa ya wanke wato damatsansa guda biyu qabla wajhihi, kafin fuskarsa, fal ya gasil wajahu, to ya sake wanke fuskar, summa yu'id gasala zira'aihi, sannan kuma ya sake maimaita wanke hannayen, hatta ya kuna gasluhuma, har wanke su ya kasance ba da wajehi, bayan ya wanke fuska. Iza kana zalika fi makanihi, idan yana nan a gurinsa, aw bi hadarati zalika, ko kuma yana halarci a nan gurin, bai tashi yayi nisa ba, gabansa ba su bushe ba. A nan gurin ku duba wata fatawa ta Imam Malik mai ban mamaki. Shi sa ake cewa tartibu bainal fara'id. Shi a wajen Imam Malik nan, ko da baka san mazhabarsa ba, zaka gane ta anan cewa a gurinsa kurkuren baki da face da furzawa da shaƙa da facewa sunnoni ne. To sai mutum ya fara yin farilla kafin ya wannan sunnar, sai ce to bayan ya yi farilla ya yi sunnar, ba sai ya dawo ya sake yin farillar ba. Amma tun da wanke fuska farilla ne, wanke hannaye farilla ne, sai gabatar da wata farilla kafin wata farilla. A nan sai ce sai an maimaita farillar, saboda tartibu bainal fara'id, a jeranta tsakanin farilla, kada a yi wata a hautsina su, a yi su a jere. Wat tartibu bainal fara'id shine wat tartibu da muke cewa da jerantawa ko, to shine jeranta tsakanin farillai ake nufi. Farilla ka zo ta a jere. Wacce ce a farko a farilla? Wanke fuska. Sai me? Sai wanke hannaye. Sai me? Sai shafar kai. Sai me? Sai wanke kafa. To waɗannan hudun wajibi a jeranto su. To da ka tashi, tunda Ƙur'ani ya fara magana wanke fuska, kai kuma sai ka wanke hannaye. In ka wanke hannaye, kaga fagsulu wujuhakum, sannan wa aydiyakum ilal marafiqi, sannan wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. To kai fagsulu wujuhakum, maimakon ka fara yin fagsulu wujuhakum, sai kai wa aydiyakum ilal marafiqi, ka tsallake umarnin da aka yi shi a jere. To sai da ka wanke hannun, sai Mamali ya ce ka sake wanke fuskar tun da ita ce a farko, ka dawo ka sake wanke hannun don a samu jeranta tsakanin farillai. Kamar yadda haka za ka yi fatawa ga wanda ya ce maka da na zo zan fara alwala sai na fara wanke kafa, sai ka ce to dawo ta sama ka wanke fuska, ka wanke hannaye, ka shafar kai, sannan ka sake wanke kafar don a samu jerantawa. Haka wanda ya ce maka na wanke sai na fara shafar kai sannan na wanke fuska, sai ka ce dawo ka wanke fuskar, sai ka kuma maimaita shafar kan don a samu tartib baina fara'id, a samu jeranta tsakanin farillai. To kun ga wannan shine fatawar Imam Malik dangane ga abin da ya shafi wato wannan ɓangare. Qala Yahaya wasu ila malikun an rajulun nasiya an yatamadmada. An tambayi Imam Malik dangane ga mutumin da ya manta bai yi kurkurar baki ba, wa yastanthir, ko bai shaƙa ya face ba, hatta salla, har yayi sallah babu kurkurar baki babu kuma shaƙawa da facewa. Ya bar sunnoni guda nawa? Hudu dai. Shaƙawar ai sunna ce, facewar sunna ce, kurkurawar sunna ce, zubarwar sunna ce. Kaga ya bar sunnoni huɗu. To sai ya zo ya yi sallah, amma fa a matsayin mantuwa ya bai yi su ba, sai da ya sallah ya tuna, to ya zai yi? Shin waɗannan sun kai a sake sallah saboda su, ko kuwa ba za a sake sallah saboda su ba? Shine fatawar da za mu saurara daga Malik. Qala laysa alaihi an yu'ida salatahu, ba shi da buƙatar sai ya sake sallarsa, domin barin sunna baya sa a sake sallah a wannan mazhabar da fatawa ta Imam Malik. Wal yumatmid, ya ce amma ya je ya ɗebi ruwa ya kurkurar bakin, ya shaƙa ya face, ma yastaqbilu, Gaba, saboda gaba sallar da zai ta gaba ya zama ita ma an mata ta shafi banda an ci gaba da abin. In kana yuridu an yusalliya, in dai alwalarsa na nan yana nufin zai sallah, waɗannan sunnonin da ya bari Imam Malik ya ce ya zo ya yi su. Kawai sai ya zo ya ɗauko buta, ya ɗebo ruwa, ya kurkura, ya furzar, ya shaƙa, ya face, shikenan ya yi wannan sunnar da bai yi ba a alwalar farko. Amma tunda sallah ta ratsa, ba za a ce saboda kurkurar baki da ba a yi ba da shaƙa ruwa a face da ba a yi ba a zo a sake sallah, ce ka a sake sallah saboda wannan. Saboda mazhabar Imam Malik wannan sunnoni aka bari, sunnoni kuma ba za su sa a sake sallah saboda su ba a wannan fatawar tasa rahimahullahu ta'ala. Babu wudu'un na'imi iza qama ila sala, babu mai magana kan alwalar mai bacci idan ya tashi zai sallah. Bacci na dare ko bacci na rana, mutum yana bacci da daddare, yana bacci da rana. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلهما في وضوئه، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. إذا استيقظ أحدكم، إذن ɗayanku ya farka min naumihi daga bacci, falyaghsil yadahu, ya wanke hannunsa, qabla an yudkhilahuma, kafin ya shigar da su, fi wudu'ihi, a cikin buta alwalarsa. Fa inna ahadakum, domin ɗayanku, la yadari, bai sani ba, aina batat yaduhu, a ina hannunsa ya kwana. Wani bai fahimci hadisin nan ba sai da corona ta zo, aka dinga a wanke hannu, a bada space, a yi baya, a yi ba, sai gane mahimmancin wanke hannu. Wasu ma har izgili suka dinga wannan hadisin. Wani ma sai da Allah ya jarabce shi da wata musifa, wai da aka zo aka karanta masa wannan hadisin cewa in ka tashi daga bacci ka wanke hannunka kafin ka tsoma hannun a cikin ruwan alwala, domin baka san yaya hannunka ta kwana ba. Sai ce ni kan na san inda hannuna ta kwana. Yana dariya ana izgili. Yasa an ka taba sunna baka gama da duniya lafiya. Da ya kwanta bacci, ka duba littafin Ta'azimus Sunna, littafi ne, sai aka kama ɗan yatsansa aka tura a cikin duburarsa, ya ja ya ja hannun ya ki fitowa har sai da gari ya waye. Jama'a suka ganshi da ɗan yatsa a cikin dubura, ce jawo mana, ya ce ai ya ki fitowa. Aka ce to Allah ya maka haka ne dan ya wulaƙanta ka saboda kayi izgili da hadisin Annabi. Ku littafi ne Ta'azimus Sunna, shi kawo nan kisar a ciki. Wai saboda an ce la yadri aina ba ta yaduhu. Wani ma wai dan kai ya aiki da wani hadisi, wai sai ya samu kyalle ya nannaɗe hannunsa ya sa shi a safa. Saboda haka wai shi ya san hannayensa ga inda suka kwana, don haka bai da buƙatar la yadri aina ba ta yaduhu, wai shi ya ba abin da ya taɓa hannunsa. Yanzu da corona nan ta zo, sai kana da corona kowace aka kowa ya wanke hannu. Nan bakin masallacin aka dinga aje butar wanke hannu da sanitizer, mutum ya wanke hannunsa ya goge. Gaisawa ma aka daina, sai dai a yi dungu haka. In Annabi sallallahu alaihi zai faɗi magana, mutane sai su ta wani kallanta da wani iri, amma kuma likitoci suka faɗi magana ko wani abu sifa ta taso, mutane ba sa wannan tambayoyin, sai su ce lalle wannan ai shi bincike ne. Wannan kuma Allah ne ya ce, na Allah shi ake tuhuma, amma na bincike ba a tuhumarsa. Shi za a shiga musifa. La yadari aina batar yaduhu, bai san a yaya hannunsa ya kwana ba. Rashin sanin wannan shi yasa tilas ka aikata wannan sunna. Ko ka san a yaya hannunka ya kwana, sai ka aikata wannan sunna. In ba ka ba, sai wata wani bala'i ko wata musifa ta sauka a hannun naka. Kamar yadda aka zo hadisi ne cewa mutum ya shaƙa ruwa ya face, fa inna shaytana yabutu ala khaysu, shaydan yana kwana a zozan hancinsa, sai ce anan shaydan zai shiga cikin nan. Za ku sha mamaki. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب قال: إذا نام أحدكم مضطجعا فليتوضأ. Idan ɗayanku ya yi bacci, in ji Sayyidina Umar, a kashin gide, mutdaji'an falyatawadda. Saboda shi yana ga bacci mai nauyi shine wanda aka kwanta. Wannan wa mutdaji'an din yana nufin in dai har ka kwanta ko ka jingina, to bacci yayi nauyi.
In kana son ka kai bacci mai nauyi, tsaya cak, baka jingina da kowa ko baka dafe hannunka ba. To nan ne za ka yi ta layi. To layin nan zai sa ka dinga farka. Da ka yi haka sai ka farka, da ka yi haka sai ka farka, da ka yi baya sai ka farka. In ka ji za ka kifa sai ka farka. Amma in ka jingina sai numfashi. Shi sa ya ce kaka jingina, ya ce in ka jingina bacci ya yi nauyi. Da haka thiqalu al-nawmu thaqil a wajensa shine wanda aka jingina. Wasu kuma suka ce wanda wani abu yana hannunka ya faɗi, hularka ta faɗi, ko kana riƙe da wani abu ya faɗi, ko kuma baka san masu zuwa ba, baka san masu tafiya ba, wani ya tashi daga gurin, ko ana hira baka san, baka kama mai ake cewa. To duk wannan alama ce ta bacci mai nauyi. Shi sa ai mai Ashimawi ya mana tafsili mai sauƙi, ice ɗawilun thaqilun yajibu minhu alwudu, qasirun thaqilun yajibu minhu alwudu, kafifun kafifun qasirun la yajibu minhu alwudu, dawilun khafifun yustahabbu minhu alwudu. Kenan guda biyu yajibu minhu alwudu, ɗaya yustahabbu minhu alwudu, ɗaya kuma la yajibu wa la yustahabbu minhu alwudu. Sai kasa baccin mara nauyi an so a sake alwala, gajere mara nauyi ba sai an sake alwala ba. Saboda haka shi Imam Malik ya auro ya kawo wannan fatawa ta Sayyidina Umar cewa idan ɗayan ku ya bacci aka shingide, ya ka shingida haka, fal ya tawadda, ya sake alwala, saboda yana ga nauyi yayi nauyi. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslam anna tafsira hadhihi al-aya ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين أن ذلك إذا قمتم من المضاجع يعني النوم. Wato ya fassara ta da iza ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ya man amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyan. Idza qumtum, in kuka tashi, ila salati, za ku yi sallah, faghsilu, ku wanke, wujuhakum, fuskokinku, wa aidiyakum, ku wanke hannayenku, ilal marafiqi, zuwa gwiwa hannu, wamsahu, ku shafi, bir'usikum, kawunanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, ilal ka'abaini, zuwa idan sau. Kaga a nan zai iya ɗaukan adafi akan biyu, ko dai zama wa arjulakum ilal ka'abain ya zama atafi ne akan wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum ilal ka'abaini, ko kuma ya zama wa arjulikum ya zo bi kasrin lami ɗin nan, wa arjulikum, sai ya zamo magana ake akan shafa akan huffi da kuma shafa akan safa da takalmi kafa ciki. Idan mutum ya alwala ya sa safa ko huffi ko takalmi kafa cikin alwalar ta ware ba ta hanyar janaba ba, in ta zai sake alwala ba sai ya sake ciro kafa ya wanke ta ba, wannan wankin da ya mata na farko ya isa. In a zama gida ne har awa 24 yana alwala kafarsa yana shafa akan wannan huffin. In a lokacin tafiya ne awa 72, kwana 3. Anna zalika, ya ce wannan dokar, iza qumtum, in kun tashi, minal madaji, daga shimfiɗar ku, ya'ani naum, in mutum yayi bacci da daddare ya farka, to abin da zai yi kenan. Qala ya qala maliku al'amru indana annahu la yatawadda'u min ru'afin wala min damin wala min qayhin yasilu min al-jasadi ولا يتوضأ إلا من حدث يخرج من ذكر أو دبر أو نوم. قال يحيى، مالا يحيى الأندلسي yace ƙala malikun, yace imamuna Maliku ya ce al'amru indana, al'amari a gurinmu mutanen Madina ko a gurinmu Malikawa, annahu la yatawadda'u min ru'afin, idan mutum yayi haɓo, haɓo baya karya alwala. Shi yasa haɓo, su ƙasashen Laraba da yake suna da zafi, suna da yawan haɓo, sai ka ga ana tsakar sallah sai ka ga kawai hancin liman yana ɗigar da jini, sai ya haka ya sa ɗan yatsa ya tare, ya sa na biyu, ya sa na uku, ya sa na huɗu, ya sa na biyar, ya sa na shida, ya sa na bakwai, ya sa na takwas, ya sa na tara. In bai tsaya ba shikenan kawai sai ya kama hancinsa, sai kawai ya fita a gefe haka. Idan misali ya yi sa'a wajen wankewa yana gaba, ba sai ya juya baya ba, sai kawai ya tafiyarsa.
Don ya tafiya za a yayi raka'a biyu yayi tafiyarsa. To anan ana da mazhaba biyu. Mazhaba ta farko, mu tura ɗaya ya je ya cika mana wannan biyun. Mazhaba ta biyu kuma kowa ya cika biyunsa. Ka samu jam'i biyu kenan, ka yi biyu kai kaɗai. To da liman ya je ya wanke sai ya dawo, da ya dawo sai sake dannowa gaba. To dama wannan limamin na aro ne, sai mu janyo wannan limamin namu, sai mu sake tura tsohon limamin. To amma riga an yi raka'a ɗaya, limamin mu ya dawo. To idan an gama, kaga shi ana bin sa bashi raka'a ɗaya. To mu sai mu zauna, sai mu jira shi ya tashi ya ci ko raka'a ɗayarsa da bai samu ba, sai ya zauna ya sallama, sai mu sallama. To shine min ru'afin wala min damin. Haka dan jini ya mutum ya ji rauni, jini na ɗiga, ba za a ce je sake alwala ba. Akwai sahabin da yana gadi. Ai sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. An dawo daga yaƙi an gaji, sai aka ce za a ɗan kwanta bacci, amma fa sai wani yayi gadi. Sai ce shi a kwanta baccin, su biyu za su yi gadi. Wai lokacin gadin, ku duba sahabbai, lokacin da za a gadin sai ce abokin gadin, to kai maimakon mu tsaya haka muna gadi, ni kai ka kwanta kai bacci, ni zan yi gadi. Idan na kama awa 2 sai in tashe ka, kai ma sai in kwanta, kai ma sai kai, kaga bacci ba zai ɗauke mu gaba ɗaya ba. To da lokacin gadin nasa ya zo, sai ga tunda yana tsaye kuma inda ake gadin wajen gabas ne, kawai sai ta da alƙibla ce, sai ta da sallah. Ya ga bari ya yi amfani da gadi kuma ya amfani da lokacin gadin kuma ya ibada. Sai ya ɗauko Suratul Kahfi yana karatu da ita. To akwai hasken wata yana haska mutane. To su daga cikin kafiran guda biyu sun biyo musulmi. Sai ɗan ya hango shi ya ce, kai wallahi ga wani can a tsaye. Sai ce harbe shi. Sai sassinsa da kibiya, ya cillo kibiyar, sai ta cake masa a cinya, sai ci gaba da sallarsa. Sai aka harbo ta biyu, ta sake cake masa a cinya, sai ci gaba da sallarsa. Sai suka juya suka ce wannan ba mutum ba, sai suka juya. Shi kuma wancan mai baccin yana bacci, sai ya ji yana karatun, sai ya dinga jin alamar, ka san kana raɗaɗi za a dinga jin muryarka tana canza, sai ya ji muryarsa tana canza cikin karatun, kawai sai ya farka. Yana farka sai ga kibiya biyu a jikinsa, sai ya kama masa ya cire masa, ya ɗaure masa gurin, jini na zuba. Bai tsaya ba sai da ya ƙare sallarsa. Sai ce, me yasa baka tsaya ba ka tashe ni ba? Yace abu biyu ne. Na farko, lokacin ka bai yi ba, a cikin lokaci na ne. Na biyu kuma ina karanta Suratul Kahfi ɗin nan, daɗin Suratul Kafin wallahi ya mantar da ni raɗaɗin, sai yanzu da na yi sallama sannan nake jin raɗaɗi. Amma lokacin da nake karanta Ƙur'anin nan, daɗin Suratul Kahfi da labarin da nake ji Allah yana bawa na gaskiya a ciki, ce wallahi ba na jin raɗaɗi an je an harbe ni, sai yanzu raɗaɗin ya fara min zafi da yawa. Sheikh Albani ya kawo ni a cikin Tamamul Minna, talikin da fiqh sunna, akan ya kafa hujja da shi akan cewa dan mutum ya ji rauni jini na zuba ba zai zama ya yanke sallah saboda wannan ba, kuma wannan jinin ba najasa bane. Shi ya kafa hujja da wannan kissar ta wannan sahabi. Haka ne Imam Bukhari ya kawo cewa sahabbai da yawa suna yin sallah a cikin raunukan. Dama da ya kaga sahabin da ba shi da rauni, duk an sassare su, an fuffulle musu, an jijji musu rauni. Akwai wani yaro yake faɗa, wani a cikin 'ya'yan sahabbai yake cewa akwai babanmu, yankan da aka yi masa wanda ba ɗinke ba ya buɗe haka ya bushe. Muna yara muna suka in yatsunmu haka a ciki, an yanki can, an sari can, an bigi can, an to irin ba a kama an ɗinke ba sai ya bushe haka a buɗe. To ramin da ke tsakanin haka nan naman ya bushe, nan ya bushe, to tsakanin muna saka yan yatsunmu haka guda uku suna shigewa ciki. Mun san waye wannan? Az-Zubair bin al-Awwam ne mai wannan raunin, shi yake da wannan raunin, ƴaƴansa suke faɗa haka. Wala min qaihin, haka na mutum kuma yana da gyambo, ya zama gyamban yana zubar da sirkami, yasilu min aljasadi, yana fita daga jiki, ko kana da kaluluwa sai ya zama ta fashe tana fidda ruwa, to wannan ba za a ce ka yanke sallah saboda wannan ba. Wala ya tawaddau, hannan ba za a ce a sake alwala ba, illa min hadathin, sai an samu hadath. Dama muna da ɗaharatu khabathin da ɗaharatu hadasin. Ɗaharatu hadathin shine wannan ma ya khuruju Min hadasin ya khuruju min zakarin. Me yake fitowa daga zakarin? Abu huɗu ne. Mani ko uku mako? Mani, wadi, mazi, bawali. Sun zama huɗu kenan ko? Su suke fitowa daga gaban mutum. Mani, wadi, mazi, bawali. Duk waɗannan suna karya alwala. Ɗaya daga ciki ma bayan karya alwala ma ya wajabta aje a yi wanka, shine mani. Sannan sai ce au duburin, ko fita daga dubura. Me yake fita daga dubura? Rihun wa ga'itun, turoso da kuma sai. Na'am. Da sai da turoso. Au nomin, ko kuma bacci, amma baccin sai aka ce thaqilun, dawilun, thaqilun, qasirun, saqilun. وحدثني عن مالك عن نافع أن ابن عمر كان ينام جالسا ثم يصلي ولا يتوضأ. الله أكبر. Yace an ruwaito daga Nafi cewa Abdullahi dan Umar ya kasance shi Imamu Nafi yake cewa Imamu Ibn Umar ya kasance yana yin bacci a zaune, sannan ya tashi ya sallah ba tare da ya sake alwala ba. Kaga da fatawar Sayyidina Umar da ta ɗansa Abdullahi dan Umar bata ci karo ba. Fatawar Sayyidina Umar ya ce wanda ya kwanta bacci shi zai sake alwala. Shi kuma ya ce ya kasance yana yin bacci a zaune. To da ya ga in ka zauna haka bacci ba zai nauyi ba, saboda baka jingina ba, baka dogara ba, baka kifu ba, baka yi dafe ba. In ka dafe hannunka zaka iya mai nauyi, amma haka kake a zaune. Da wata ma ga mutum ana sallah fa yana bacci, ta amma in bai dogara da kowa ba baccin ba zai nauyi ba. Amma ga mutum ya jingina gare ka haka ana bakara, to wannan har sai ka ji ya fara munshari. Amma idan bai jingina da kowa ba, in ya fara baccin zai ji luhu yayi gaba sai ya farka, ko ya ji yayi baya, ko ya ji zai faɗi ta nan sai ya farka. To wannan ba zai nauyi ba. Amma in dai mutum ya jingina ko ya zauna ya jingina da wani abu, to wannan bacci kuma sai abin da Allah yi. Babu tsahuri lil wudu, babun tsarki dan alwala. حدثني يحيى عن مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق عن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار أنه سمع أبا هريرة يقول جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunansa Abdullahi al-Mudlij. Faƙala ya Rasulallah inna narkabul bahara. Shi sana'ar farauta yake yi ta kamun kifi, masunci ne kenan. Ashe sana'ar su sana'a ce mai asali. Inna narkabul bahara, muna hawa teku. Wa nahmilu ma'anal qalila min ma, muna ɗiban ruwa ɗan kaɗan. Fa in tawadda'ana bihi atishna, idan muka yi alwala da shi za mu ji kishirwa. Afa na tawadda'u bihi, mu yi alwala da ruwan teku. Kowa je bakin teku ya ga ruwansa yana da gishiri, ga shi ja, ga gishiri, ga ƙarnin kifayen da suka mutu manya waɗanda ruwan ya kawo su gefe. To wannan ruwan kaga launinsa ya canza, ɗanɗanonsa ya canza, shaƙarsa ta canza, amma kuma bi ma tawallada minhu, abin a ciki ya haifu ba faɗawa ya daga baya ba. Dama da ruwan da kifin a haɗe suke a guri guda, nan ne garinsu, garinsu kifi kenan cikin ruwa. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mai tsarki ne ruwansa kuma mataccensa halal ne. Kaga shi fatawa ɗaya amma kuma an masa amsa biyu. Husnul jawab kenan. Yayi tambaya, mu mafarauta ne, za mu ɗebi ruwanmu a ɗan salkanmu irin na gida, ruwan daɗi, mu hau jirgin ruwa mu tafi farauta. In muka ce wannan ruwan da muka ɗiba ɗan kaɗan da shi za mu dinga alwala zai ƙare, za mu ji ƙishirwa. Shi kuma ruwan teku baya shawuwa saboda gishiri da wari da kuma jadayi. To ya za mu yi? Za mu iya yin alwala da wannan ruwan mai gishiri, wannan ruwan mai ƙarnin kifi, wannan ruwan ja, za mu iya alwala da shi? Ya ce eh. Ya ce amma kun ga wani abu ya mutu a ciki, ku ci abin. To kaga nan ne uhillallana maitatani wa damani ta shigo, an halatta mana mushe biyu, Abu biyu ne kadai wanda ake ci wanda baya buƙatar yanka, in ka gan shi ko ba rai ci abinka, da kifi da fara. Munan ba a cin fara sosai, amma kai wajen Sokoto, wajen Nijar, wajen Birnin Kebbi, za ka ga buhu-buhu, tirela-tirela ake yi na fara, ana auna ta kwano-kwano. Da daddaren ka dawo sai dai ga an zuba maka fara, an saka maka gishiri da yaji, kai ta kumurmusa, ka ci kai dam, ka yi sahur, ka yi buɗe baki da fara, ba abin da ya dame ka kuma. Ai wata ran na zo muka je wani aka soya mana fara aka ban, sai ne haka da ita, na rasa to ta kafa zan fara ci ko ta kan, sai nake buɗe kafafuwa ce kai wannan bai saba cin fara ba, ai kawai danna za ka yi da kafar da waye da ci irin ba kama kan fara ɗin nan ne ta soyu ga ta yi ja, na kalli kafafuwan sun yi haka, na ce to kan ake fara tura a baki ko ta wajen kafa na kai ai halal ne dai, halal ne ko. Su kaga Shi'a suka ce ba za su ci kifi ba, ba za su ci fara ba, wai saboda ba a yanka ba, zuwa su ci ba saboda ba a yanka ba. Kuma kaga anan wata kissa ta zo ka Allah da iko yake, duk wanda zai karyata hadisi ko ya karyata sahabbai sai Allah ya kunyata shi. Suka ce wai sahabbai da suka ce mun tafi yaƙi muka tarar da wani ƙaton kifi ƙato, ruwa ya kawo shi baki, muka zauna sai da muka yi wuta guda muna ci ambar, muka yi wata guda muna ci. Suka ce ƙwayar idansa sai mutum ya shiga ya zauna, kuma ƙashinsa haka za ka iya ɗauko mutum ya haura ƙumi da kaya ya wuce ba tare da ya taɓa sama ba. Abin mamaki, kwanan nan a ƙasar Yaman sai na ga Aljazira sun kawo wannan kifin. Ka gan shi ko? Mutanen ƙasar Yaman kifin ya taho, suka je suka yi gayya, mutanen garin suka jawo shi. Bayan sun jawo shi, akwai shi na a cikin wayata, suka ci wannan kifin, sannan kuma suka samu wani turare a cikinsa da an kira turaren ambar. Wannan turaren ambar ɗin yawansa duk mutanen garin sai da suka yi arziki, duka garin suka sai gidaje, suka rushe gidajen suka yi na zamani, suka sai motoci, suka sai jiragen ruwa, suka sai masu wanda ba su yi aure ba duk suka yi aure da aljizira su. Aka zo aka auna girman kifin da tsawonsa da faɗinsa, ya mafi girman wanda sahabbai suke magana a kan. A gani. Ta kaga Allah ta'ala cikin rahamarsa ba je ko ina ba ya wanke su. Shi yasa ya ce mai tatuhu ba wai abin da ya fada ciki ya mutu ba, mai tatuhu abin da yake a ciki yake rayuwa, to in ya mutu ba sai an yanka ba. وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن حميدة بنت عبيد بن رفاعة عن خالتها كبشة بنت كعب بن مالك، وكانت هات بن أبي قتادة الأنصاري، أنها أخبرتها أن أبا قتادة دخل عليها فسكبت له وضوءا، فجاءت حرة لتشرب منه فأصغى لها الإناء حتى شربت. قالت كبشة فرآني أنظر إليه فقال أتعجبين يا ابنة أخي؟ قالت فقلت نعم. فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم أو الطوافات. Wannan shi ma na abin mamaki ne na faru da ita Kabshatu ‘yar Ka'ab bin Malik, kuma tana ƙarƙashin ɗan Abi Qatada al-Ansari, shi ya aure ta. Kaga sahabbai suna auren ‘ya'yan tsakaninsu. Annaha akhbaratha, ta ba ta labari, anna Aba Qatada, shi sirikinta kenan, baban mijinta, dakhala alaiha, ya shigo gurinta, fasaka ballahu wudu'an, sai ta zuba masa ruwan alwala zai alwala. Faja'ar hirratun, sai mage ta zo za ta sha ruwan. Kaji sahabbai da tausayi. Litasharaba minhu fa asgala hal ina'a, sai karkatawa magen ruwan alwalar tasa, mage ta zo ta sha ruwan alwalar wannan sahabi. Hatta sharibat. Qalat Kabshatu fara'ani anzuru ilai, sai ta na tsira masa ido, ya ba mage dama tana sha masa ruwan alwala, sai ga na tsira masa ido ina kallon abin mamaki. Fa qala atajabina yabnata akhi, Ke dan uwana, mamaki kike yi ne na ba mage dama tana shan ruwa daga ruwan da nake alwala? Qalat fa qultu na'am, nace wallahi haka ne. Fa qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa manzon Allah ya ce, inna halaysa bi najasin, ita ba najasa bace, mage ba najasa bace. Inna ma hiya min at-tawafina alaikum aw at-tawafat, ita tana cikin masu hidimar gida. Yadda kake ɗaukan mutum ya maka wanke-wanke, ya maka shara, ya maka girki, ya maka ya ba fulawoyi ruwa, ita ma aiki take a gida. Yanzu ina da mage wajen guda biyar. Waɗannan magunguna, duk wani ƙwaro da kashi na yanzu baya shigowa gidana. Ko malam buɗa min littafi sun yi cakke sun tafko shi gidan tsaf. Malam, baka jin kukan bera, baka jin kukan kaza. Sai dai matsalar su guda ɗaya, in baka nuna musu inda za su yi fitsari sai amai su yi kashi ba, wata ran sai su maka sai ka shigo ka taka kafin ka ji ka taka. Kiwon mage yana da daɗi, amma sai ga mai haƙuri. Yanzu jiya wani ya bugo min waya, muryarsa ta yi ƙasa ƙasa, ya ce wallahi malam, wani abu ne yau kwana 3 ya dame ni. Na ce me kai? Ice wato mage na ce ta shiga ɗaki na ta min kashi akan kafet. Da ta min kashi akan kafet, sai na zo na ce a ɗauki kafet ɗin aje a wanke. Sai kuma ta biyo ni a baya. Da ta biyo ni a baya, da na waiwaya cikin fushi, ice da na harbe ta da ƙafa, ice wallahi sai da ta hau kan katanga ta tsallaka gidan makota. Ashe ta karye, hancinta ya fashe yana zubar da jini. Ice aka zagaya aka je aka ɗauko ta. Ice sai ta zo sai ta shiga ƙarƙashin mota ta. Yace kawai kafin a jawo ta ta mutu. Yace to wannan abin na rasa inda zan sa kaina. Yace yau kwana 3 wallahi na kasa bacci. Nace ka ji hadisin wacce ta yi mage azaba aka kai ta? Yace wallahi malam shi ne, wallahi hadisin nan na cewa wata mata ta kashe mage, ta ɗaura mage, wallahi yace shi yake faɗo min are, na rasa inda zan sa kaina, yanzu me zan yi? Nace to ai ta ba a ce ai diya ba, balle a ce ko ai azumi ko ai diya ba. Istighfari za ka yi ta yi, kai ta sadaka kawai, Allah ya yafe ba. Nace amma ka dinga haƙuri, mutum yana kiwon mage sai ya haƙuri, tana da amfani. Qala Yahya qala Malikun la ba'asa bihi. Imam Malik ya ta'aliki akan wani hadisi, ya ce ba laifi, illa an yura, sai dai idan an ga ala famiha, a bakinta, najasatun. Ta koma gida ya ka ga najasa a bakin, dan ta fi kowa lashe baki. Duk abin da ta cinye ta dinga lashe baki, tana lashe baki, tana lashe baki. Ita ba wanda ya ce tana da wani guba ko wani dafi ko wani waye, za ga ana amfani ta ko ina a duniya. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن ابراهيم بن الحارث التيمي عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب أن عمر بن الخطاب خرج في ركب. سيدنا عمر يا fita cikin wani matafiya, fihim Amr bin al-As, a cikinsu akwai Amr bin al-As. Waradu, sun gangara, haudan, wani tafki ko wata ƙorama ko wani gulbi. Faƙara Amr bin al-As li sahibil haud, sai Amr bin al-As ya ce ma mai wannan gulbin, ya sahibal haudi, hal taridu haudaka siba? Sai ce ya kai mai wannan kududdufi ko wannan tafki ko wannan gulbi, shin zakoki suna zuwa su shiga su sha ruwa? Faƙala Umar bin Khattab ya sahibal haudi la tukhbirna. Yace kakka ba shi labari, ja ƙyale shi. Wace maka sai ka wani tambaya wani zaki yana shiga, ina ruwanka da zaki? Shi ba zuwa yake sha ruwa ya tafiya sa ba, kai ba ka sha kai tafiya ka, sai ka tsaya kana wani tambaye tambaye. Fa inna naridu ala sibai wa taridu alaina. Muna zuwa inda zakoki suke, su ma suna zuwa inda muke. Saboda haka idan ba gani kai da bakinka wani ya zo ya tsoma baki, kuma ruwa mai yawa ma, dan zaki ya zo ya tsoma baki ya sha ruwa ta wancan barin, kai ka tsoma bakin ka sha ruwa ta wannan barin, kun haɗa baki da shi? Ba haɗa baki ba. Bisa aka ce ai hannu mai yawa maganin ƙazamin miya. حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول إن كان الرجال والنساء في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتوضؤون جميعا. Yace lalle haƙiƙa da maza da mata a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lalle sukan yi alwala tare. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga ga gurin da mata suke alwala, ga gurin da maza suke alwala. Ba wai a shiga ban ɗaki ɗaya kuma a zauna, a'a, ga gurin alwalan na maza, ga gurin alwala, saboda babban baho ne wanda suke yin sa sai su kankare cikin Wato abin nan ɗin dabino, kututturen dabino, sai a kankare shi, sai ya rami cikinsa. To sai a toshe nan, a toshe nan. To wannan tsakiyar kamar yadda taya take ake a kankare ciki, sai a toshe nan, a toshe nan. To sai kuma a huda ƙasa. Idan an huda, sai a ɗora shi a kan bulo. To sai ya zama nan ɓarin mata suna alwala, nan ɓarin maza suna yi, ruwa yana zubowa. Da ita inda mace za ta yi alwala, ba a so wajen shafar kai ta buɗe kanta da namiji zai hango. An gane? Shi yasa ma a cikin risala ya ce idan mace za ta yi shafa kai a gaban maza, ta san in ta buɗe gashinta maza za su gani, to ta shafa a kan khimar ɗin ko kuma a kan adiko ɗinta ko kan fatalat. To nan za mu tsaya ko? A sai mu tashi babu ma la yajibu minhu wudu'u, babin abubuwan da ba sa jawo tila sai an yi alwala dan an yi su ko a sake alwala saboda su. To Allah ya ba mu dacewa.